Hey 'yan kasuwa, barka da dawowa. A yau muna nutsewa cikin tafiyata na juya $10 izuwa $940 mai ban mamaki. Kowane dannawa labarin nasara ne da dabarun kasuwa. Bari mu murgina. Za mu fara da zaɓen nau'in kuɗin da ya dace. Euro USD shine tushen cin nasarar kasuwanci na. Yanzu lokaci ya yi don canjawa daga minti 1 zuwa 5 seconds da kuma bunƙasa yawan investment ɗina daga $1 zuwa $10, domin kowane daƙiƙa dala ne. Wani tsari mai mahimmanci, iko tare da MACD. Zan yi wannan kasuwan da MACD tare da saituka kamar haka: signal period 10, slow period 25, fast period 15. Waɗannan saitunan na iya taka muhimmiyar rawa wajen bambanci da hasashen ƙungiyoyin kasuwa. Yanzu muna nutsewa cikin Bollinger Band, period a 10, sannan deviation a 1.5. Shaida yayin shiga kasuwa na na farko zuwa ƙasa, ina wasa da kasuwa da dabara. Nasara! Na juya $10 izuwa $19 cikin amincewa, sannan zan daidaita investment ɗina izuwa $19, sannan cikin ƙwarin gwiwa na shiga wani kasuwa a down direction. Wani nasara tare da nasarar $36, sannan na canja investment ɗina daga $19 zuwa $36, na kuma shiga wani ciniki a down direction. Ina ta kan nasara a jere, ci gaba daga nasarar $36 izuwa nasarar $69. Ina da tabbacin shigar da wani ciniki a up direction, duk abin ya shafi kuzari ne. Haɓaka jarina yana biya yayin da na samu nasarar $133. Na yi amfani da damar kuma in shiga wani kasuwa a up direction, yana haɓaka yiwuwar dawowata. Investment ɗina sun fi girma yayin da na ci nasarar ciniki na $250. Kalli yayin da nake haɓaka wasan, sannan zan canja investment ɗina daga $130 zuwa $250, sannan na shiga wani trade a up direction. Bayan samun nasaran kasuwa, na canza nau'in kuɗi daga Euro USD zuwa AUD/JPY. Yana da mahimmanci mu yi amfani da yanayin kasuwa da ke canjawa a kowane lokaci. Babban wasan ƙarshe, na canja yawan investment ɗina daga $255 zuwa $490, sannan na shiga kasuwa a up direction. A ƙarshen ƙarshe, ka duba yadda na yi nasarar juya wannan $10 izuwa $940 mai ban sha'awa. Wannan ya nuna cewa muna yin kasuwanci mai kyau. Sannan yana da kyau ka san yadda ake kasuwancin forex. Abubuwan da ɗan kasuwan forex ya kamata ya fara dubawa kafin ya zaɓi kowane bankin forex trading. Abu na farko, regulation. Bankin forex ya kamata a tsara shi ta hanyar ingantaccen hukumar kuɗi, wato Financial Conduct Authority, FCA. Wannan yana tabbatar da cewa Quotex Broker yana aiki cikin doka kuma an kare kuɗaɗen 'yan kasuwa. Abu na biyu, security. Quotex Broker suna da ingantaccen matakan tsaro don kare bayanan sirrin 'yan kasuwa. Wannan ya haɗa da two-factor authentication, tsarin matakan sirri na SSL, da keɓaɓɓun asusun tsaro, wato live account. Abu na uku, transaction fee. Quotex Broker sau ɗaya suke cajin kuɗi yayin da ka zo kasuwanci, sannan duka-duka abin da suke caza 10% a cikin 100%. Bambancin kaɗan ne da bankunanmu na yau da kullum. Abu na huɗu, trading platform. Quotex Broker suna da application guda biyu. Suna da Trading Web wanda aka ware na musamman domin yin trading a kowane irin browser. Sannan suna da application na wayar Android. Amma kafin mu ci gaba, mutane da yawa suna kawo mun ƙorafi kan duk lokacin da suka je downloading yana nuna musu Quotex bot. Quotex ba su da wani bot, wannan shi ɗin na scammers ne. Sabida haka ku guji zuwa Play Store kuna rubuta sunan application ɗin a domin ya nuna muku. Domin hakan yana iya zama kuskure. Sabida kaucewa haka, zan ajiye muku link ɗin application ɗin a description. Idan kuma a cikin TikTok kake kallon wannan bidiyon, so zan ajiye muku link ɗin a cikin bio nawa. Kana clicking bio ɗina zai kai ka zuwa shafinmu na Linktree, sannan za ka ga application ɗin a sama. Ka taɓa kansa zai kai ka zuwa Play Store kai tsaye. Barka da zuwa Quotex, inda forex trading ya zama mai sauƙi ga ɗan koyo. Bari mu fara da danna register. Ka danna kan register domin fara tafiyar. Ka rubuta adireshin email ɗinka a cikin wannan space da aka bayar. Wannan shine mataki na farko a domicin buɗe account naka. Hakan zai baka dama ka shiga cikin account ɗinka a duk lokacin da kake da buƙata. Sannan sai ku ƙirƙiri amintaccen kalmar sirri don asusunku. Ku tabbatar yana da ƙarfi don kiyaye bayananku lafiya. Danna wannan akwatin don yarda da dukkanin sharuɗan Quotex. Yana da mahimmanci a fahimci ƙa'idojin kowane irin trading platform. Shin ka shirya don fara forex? Danna rijista domin kammala registration. Yanzu bari mu tsallake tambayoyi akan yadda ake kasuwancin forex, domin a halin yanzu zan koyar da ku komai da komai. Kawai ka danna kan cancel. Zaɓi nau'in asusunku ta hanyar tsallake demo ko kuma real account. Danna cancel a domin zuwa mataki na gaba. Bincika zaɓuɓɓukan deposit da withdraw domin sarrafa kuɗaɗenku. Yi la'akari da sashin kuɗi don sanin kuɗin da kuke amfani da shi a halin yanzu. Saita lokaci don kulle odar ku har ma da fasalin riba. Sarrafa haɗarinku da ribanku don saita adadin abin da za ku shiga da shi kasuwa. Danna off don nuna cewa kuna saya, domin kuna tsammanin cewa kasuwa za ta haura sama sannan ku ci riba. Danna ƙasa don nuna cewa kuna sayarwa, sannan kuna tsammanin kasuwa zai yi ƙasa sannan ku ci riba. Ci gaba da bin diddigin kasuwancinku, ku kuma saka idanu kan kasuwa na na yanzu a cikin sashin tarihin kasuwanci na na yanzu. Kasance tare da notifications domin samun labarai game da sabbin abubuwan da suka fito a cikin kamfanin Quotex, har ma da promo za ka iya cin giveaway. Ana sake kowane irin bayanai da suka shafi forex da kuma Quotex Broker. Sarrafa saitunan asusunku a cikin sashin account. A halin yanzu muna cikin live account. Duba sashin kuɗaɗe don dubawa kuma zaɓi irin nau'in da kuka fi so na kuɗi. A halin yanzu muna cikin AUD CAD. Mu nutse cikin sashin chart cike da candlesticks. A nan za ka ga alamomi tare da kayan aikin zane don sarrafa fasaha. Yi amfani da kayan zane don haɓaka nazarinku tare da bayanan ginshiƙi daban-daban kamar irin su trend line, horizontal line, vertical line. Quotex ta tanadar muku da kayan aiki na musamman. Daidaita lokacin candlestick ɗinku don dacewa da dabarun kasuwancinku domin samun kyakkyawar riba. Bincika nau'in candles iri daban-daban a cikin sashin candle da dabarun kasuwancinku. Yi amfani da sashin indicators don kayan aikin binciken fasaha na musamman.